Zama nata ba. Ba zan taɓa zama nata ba har abada.
Kaga, kar ka ce haka. Baka san abin da gobe za ta zo da shi ba.
Dan Allah ka gaya maganan banza mana.
Kaga, ba magana banza ba ce, Sadiq. Magana ce ta gaskiya nake gaya ma.
Menene gaskiya a ciki?
Abin da na faɗa haka yake. Kai ne dai idan ka ya riga ya rufe. Kake ƙoƙarin ganin hanyar da zan faɗa maka wata magana mara kyau.
Bai kamata ka gaya min haka ba. A matsayinka na amini na, kuma babban aminin sirri na. Dacewa yi ka bani shawara ka kuma ƙara min ƙwarin gwiwa game da abu guda ɗaya wanda ya shafi rayuwata kuma yake ƙoƙarin ruguza min farin ciki na da duniyata.
Kai ma matsala ta da kai wani lokacin ba ka fahimta abubuwa kwata-kwata.
Me kake so ka ce mu?
Ina nufin taɓa ka ne, ga shi ka kumbura, ka sama kana ƙoƙarin fashewa.
Amma ku ka ɗauki alhakina.
To Allah baka haƙuri. Ai da amana tsakanina da kai.
Wallahi abin nan ya dame ni matuƙa. Kaina ya kulle. Na rasa yadda zan yi da wannan matsalar.
Ban yi mamaki ba. Tabbas kuma dole ne ka samu kanka a yanayi irin wannan. Amma ka ci gaba da tsayawa akan yadda kake, kuma ko da wasa kar ka sake ka bari matarka ta sani.
Zancen yaushe kuma Awwal? Ai sai dai kada kuma.
Me kake so ka ce mu?
Har gida aka zo aka kai.
Ta yaya kuma ina?
Jamila ce.
Shikenan. Aikin gama ya gama.
Kwarai kuwa.
To yanzu wani mataki ka ɗauka akan hakan?
Ban kai ga ɗaukan mataki ba, amma dai gaskiyar magana shine ina gab da ɗaukan mataki.
Lallai ko ya kamata, domin ku da zarar ka yi sanya to za a sha ka basilla.
Ba zan yi sanya ba, kuma lallai zan tabbatar wa Jamila cewa a mahaukatan ma cikakke ne.
Kuma ina bayan ka, ina kuma ƙara tabbatar maka da cewa lallai ina bayan ka akan wannan magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me da ke ofis ɗina?
Har ka manta?
Me?
Cewa zan dawo.
Look, Jamila, idan hauka ne yake damunki, ina so ki sani ni lafiya ta ƙalau. Don haka ki fita daga harkata tun kafin na tabbatar miki da mummunan hukunci.
Hakan zai faranta maka?
Ban gane ba.
Idan hakan zai faranta maka, to wallahi na yadda. Kuma a shirye nake na aikata hakan. Menene hukunci a kansu? Ai duk son da babu hukunci bai cika soyayya ba. Haka kuma duk ƙaunar da babu ƙalubale bai cika ƙauna ba. Na yadda da haka kuma na amince.
Wai ki wace irin mace ce? Shin in tambaye ki ba ki da zuciya ne?
Ba ni da zuciya, Sadiq. Musamman a kanka ba na ji kuma ba na ganin komai. Sai dai kai da abin da ya dangance ka.
Zuciya ta kasa ta jure.
A da na ɗauka soyayyarka kamar wasa. Amma yanzu ya zama jiki da jinina. Ta zama rayuwa da shakar iska na. Ta zama komai nawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don Allah Sadiq, kar ka mai da dariya ta mafarki. Ka agaza min, kar ka maishe ni gawa. Ka tallafa min, kar ka mai da ni koma baya. Ka ji tausayina.
Jamila, idan so cuta ne, to haƙuri magani ne. Idan ƙauna jarabta ce, to addu'a makami ce. Ina so ki gane wani abu ɗaya. Ki buɗe idonki, kar ki bari kanki ya kulle. Ba Sadiq ba ne kaɗai autan maza a duniya, haka zalika ba shi ba ne kaɗai na farko da kuma na ƙarshe a duniya. Ina so na tabbatar miki da wani abu. Sadiq na Aisha ne, kuma mallakin Aisha ne. Saboda haka zan ci gaba da kasancewa mallakinta na har abada.
Ba zai yiwu ba.
Ya daɗe da yiwuwa.
Za ka zama nawa.
Ba zan taɓa zama naki ba.
Zan mallake ka.
Ba za ki taɓa mallakata ba.
To ka zuba ido ka gani.
Babu wani mamaki da zan gani wanda zai wuce haka.
Ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Sannu da hutawa, Ummi.
Yawwa Maryam. Har yanzu wannan damuwa ba za ki ƙoƙarin korarta daga cikin zuciyarki ba?
Zan cire in Allah ya yarda.
To Allah ya sa.
Amin.
Akwai magana a bakinki, Maryam.
Eh Ummi.
Maryam, me yake faruwa?
Ina neman wata alfarma ne a gurinki.
Wace irin alfarma kenan, Maryam?
Ummi, so nake ki sahale min domin in je in nemo muradin raina.
Me?
Na kasa jurewa ne Ummi. Hankalina ya tashi sosai. Ba na iya bacci sai da tunanin shi. Ba na iya cin abinci sai da ambaton shi. Ba na iya taɓuka komai sai tare da shi. Idan ban gan shi ba, tabbas komai zai iya faruwa da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me nake gani da idona? Me nake gani da raina da lafiyata? Abin da idonki ya gane miki shine a zahirinki. Abin da tunaninki ya baki shine a gaskiyar lamari. Ai dama na gaya miki sai na auri miji. Baki yadda ba ne?
Ƙarya ne! Ƙarya ne wallahi. Baki isa ki auri mijina ba. Na rantse da Allah.
Menene na tada jijiyar wuya? Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Domin kuwa ko yanzu idonki ya nuna miki abin da ba kiya zato.
Na yarda da shi, na yarda da nagartarsa. Shu'umanci irin naki. Wanne ne ban sani ba, Jamila?
Kar ki yi kuskure akan kuskure, domin ba wa namiji yadda 100% kuskure ne mai girma. Don haka ki yi a hankali. Namiji zuma ne sai da wuta.
Banda nawa mijin, domin ya bambanta da sauran.
Ban ga laifinki ba. Wannan dalili ne yasa nake so na zama abokiyar zamanki. Ko ba komai, na taya ki kwasar albarkarsa.
Ya isa! Ya isa, Jamila.
Ka bar mu yi abin da ya dace. Kishi akan wanda ya dace kuma ya cancanta, ai halak ne. Don haka, ka bar mu yi.
Da za ki gaya wa kanki gaskiya, da ya fi miki.
Mece ce gaskiya?
Ki gaya wa zuciyarki, fadar Sadiq ta fi ƙarfinta, ta fi ƙarfin mallakarta. Shi ne gaskiyar.
Ba haka ba ne. Ki zuba ido, za ki sha mamaki.
Ba wani mamaki face hauka. Na baki minti 1 ki fice daga ofis ɗina.
In tambaye ki man Maryam.
Ina jin ki, Ummi.
Misali na barki kin fita, ina za ki je?
Duk inda ƙauna ta kai ni.
Kamar ya kenan?
Ina nufin duk inda bugun zuciyata ya dakata, tabbas a nan garin yake.
Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu, Ummi.
Wannan kasada ne.
Ba kasada ba ce, Ummi.
To menene?
Soyayya ce.
Na yadda soyayya ce, amma soyayya makauniya ce. So a makance illa ne, sannan ba ni miki fatan haka, Maryam.
Amma na fahimci kin zarfafa da yawa.
Ba laifina ba ne Ummi. Laifin so ne, ba ni da yadda na iya da kaina.
Ki dakatar da wannan soyayya taki.
Ummi, ta yaya zan dakatar da ita?
Ta kowace hanya.
Ba zan iya ba, domin ko ba ni na saka ma kaina ba.
Ina gudun kada ta illata ki nan gaba.
Na yarda da ƙaddara ta Ummi, kuma na karɓe ta hannu bibbiyu. Ba ni da tsimi, ba ni da dabara, kuma na amince. Amma tabbas wa'adin ya kusa riskata. Haka nake ji a jikina, na kusa mutuwa. Zafi da raɗaɗin sonsa ya yi yawa a jikina, yanzu ina iya jurewa, amma anjima ina ji ba zan iya ɗauka ba. Ki taimake ni Ummi, kar ki bari na rasa shi. Idan na rasa shi, na rasa komai kenan. Idan na rasa shi, hakan na nufin na rasa komai kenan. Idan na rasa komai, to tabbas ke ma za ki rasa ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin ƙaddarar soyayya ce mai ruɗarwa haka, wacce ban taɓa ji ba ballanta na gani. Ban taɓa karo da abu mai rikitarwa irin naki ba, Maryam.
Ki taya ni yaƙi neman soyayyar shi Ummi. Matuƙar ba kya so ki rasa ni.
Me ya kawo Jamila ofis ɗin nan?
Abin da kika sani ne shi ya kawo ta.
Wace irin amsa ka bata?
Ban fahimce ki ba.
Hankalina ya tashi sosai da na ganta. Da ƙyar na iya saita kaina. Amma tabbas na ji kamar zuciyata za ta tarwatse.
Aisha, sanin kanki ne ba na ɓoye miki duk wani abu da ya shafe ni wanda ke ma ya shafe ki. Amma me yasa kike yawan kawo zargi a tsakanina da Jamila bayan abin da kika riga kika sani?
Kar ka ga laifina, domin kishi akan abin da kake so wajibi ne, musamman akan namiji irinka. Wallahi na damu matuƙa da yadda abubuwa suke zuwa a rikice. Tabbas ya kamata na yi wa abin tufka.
Ta yaya za ki fara aikata hakan?
Ta kowace hanya, matuƙar zan tsira da kai.
Aisha kenan. To ai kin riga da kin tsira da ni, me kuma ya saura?
Su bar min kai, sannan su yarda cewa kai nawa ne, ni ɗaya.
Ko su bari, ko kar su bari. Allah ya riga da ya baki ni. Ko su yadda, ko kar su yadda. Allah ya riga da ya ƙaddara rayuwar mu a tare. Me kuma zai dame ki?
Suna damuna. Ba zan iya ba.
Ki manta da su Aisha.
Ba zai yiwu ba.
Ki yi ƙoƙarin aikata hakan.
Ba zai yiwu ba.
Shi kenan. Ya aka kika fito ba tare da kin tambaye ni ba?
Kai haƙuri, tabbas na yi laifi.
Ba wannan na tambaye ki ba. Ki gaya min ya aka kika fito da gida ba tare da sani na ba.
Ina gida, na ji hankalina ya gaza kwanciya. Zuciyata tana zafi, sai na ji ina so in zo ofis in ganka, ko hankalina ya kwanta.
Yanzu kin gani, shi kenan ko?
Ba shi kenan ba.
To me kuma ya saura?
Akwai.
Menene shi?
Kai ne.
To ba gani ba?
Haka ake rayuwa kurin da kin ga ina son ki shikenan sai kawai ki rinka wulaƙanta ni a rayuwa.
To ka daina mana.
To ai ba haka Allah ya ce ba. Ni ne na halicci soyayyar a cikin zuciyata, ba Allah ne yake halittar soyayya a cikin zuciyar ɗan adam ba. Ai ni ina ganin ba laifina ba ne. Ya Ubangiji zai halicci abu a raina kuma ki rinka cewa wai in daina. Eh, ke yanzu haka idan ke ake yi wa haka zaki ji daɗi? Eh, wallahi wallahi sai ni kuma wallahi ina nan na rantse da Allah sai na aure ki. Allah sai na aure ki, ina nan ni na gaya miki wannan.
Wallahi da a ce ni ne kai ko wallahi da tuntuni na rabu da ita.
Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. A kullum abin da nake gaya miki kenan, haka ake yi.
Mutum da ba ta son ka me za ka yi?
To kuma tun da kika gana na ce ke me isa ba za ki so ni ba? Ki haƙura mana ki fara so na.
Kan me zan so?
To kin wulaƙanta ni, kin wulaƙanta ni ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Kin ce ba kya so na, kin ce ba kya ƙaunata. Duk na ji na cinye na haƙura. Ke me isa ke ba za ki haƙura ba tunda kin gani na fi ki naci, kawai ki haƙura mu zo mu daidaita kanmu kawai iyaye su shigo a yi maganan auren nan. Eh, fi sabilillahi yanzu ba gashi ba kin ga fa yanda muke macin dan Allah. Jamila tsaya mana. Dan Allah ki dan tsaya.
Ba zan tsaya ba.
Rabin raina, dan Allah dan Annabi ki tsaya. Nuna miki yadda muka yi macin. Wallahi ko kin tsaya ko baki tsaya ba, na rantse da Allah sai na aure ki.
Ba zan aure ka ba.
Duk hanyar da zan bi mu yi aure sai na bi ta. Ko kina so ko ba kya so, in Allah ya so ya yarda sai mun yi aure da ki.
Ba zan aure ka.
Sai kin aure ni.
Ba zan aure ka.
Allah sai kin aure ni.
Ba zan aure ka ba.
Wallahi sai kin aure ni.
To bari wallahi tallahi mu zuba mu gani, ni kuma na ce ba na yi.
To wallahi ni kuma sai na aure ki. Haba Jamila, to duk yanda zan, duk hanyar da zan bi in aure ki, wallahi sai na aure ki.
Ba zan aure ka.
Sai na aure ki.
Ba zan aure ka.
Sai na aure ki.
Ba zan taɓa auren ka ba.
Billahi lazi sai na aure ki, ko kina so ko ba kya so.
Ba zan aure.
Wallahi sai na aure ki. Ai ki zama mai tausayi mana.
Haba na bai gani ba ne zaki wuce.
Ban gane ban ganka ba. Ni nace ka jira ni? Ta ne dama ka jira ni? Kaga malam, ni fa bana son dogon magana. Baka san halin da nake ciki ba, baka san me yake damuna ba, zaka zo ka sa min ciwon kai. Bana so.
Allah ya sarauniyar mata, sarauniyar kyawawa. Ai ba zan fushi ba. In na fushi akai na zan cuta.
Kai ka sani kuma wannan kai ta shafa. Sai an jima.
Wato ƙara take nan ni kaɗai. Ai ba zan fushi ba. Saboda in na fushi kaina zan cuta. Sarauniyar mata. Ni ma na tare da samu insha Allah.
Yauwa sarkin gida, na ji daɗin ganinka. Ga wannan saƙon ka ba mai gida hannu da hannu.
Insha Allahu za a ba shi hannu da hannu. Hajiya na ce ba, wannan saƙon in ya zo wa za a ce ya kawo?
Duk wani ƙarin bayani yana ciki, kai dai ka tabbata ya je hannunsa.
Shikenan Hajiya, za a ba shi hannu da hannu.
Na gode.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙin.
Wata rana ni ce zan zauna a gaban motar nan ina yi maka hira, kana tuƙi, kana farin ciki, ni ma ina jin daɗi. Aisha kenan, za ki gane kuranki, mai guri ya zo, mai tabarma sai ya shirin naɗewa. Yauwa sarkin gida, na ji daɗin ganinka. Ga wannan saƙon ka ba mai gida hannu da hannu.
Insha Allahu za a ba shi hannu da hannu. Hajiya na ce ba, wannan saƙon in ya zo wa za a ce ya kawo?
Duk wani ƙarin bayani yana ciki, kai dai ka tabbata ya je hannunsa.
Shikenan Hajiya, za a ba shi hannu da hannu.
Na gode.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙin.
Wata rana ni ce zan zauna a gaban motar nan ina yi maka hira, kana tuƙi, kana farin ciki, ni ma ina jin daɗi. Aisha kenan, za ki gane kuranki, mai guri ya zo, mai tabarma sai ya shirin naɗewa.
Ranka ya daɗe.
Ga wannan.
Wannan kuma fa?
Wata ce ta ce a baka.
Wata? Ka san ta ne?
A'a ranka ya daɗe, ban ma taɓa ganin ta ba. Amma yanzu muka haɗu da ita ta ce in baka, na ma ɗauka kun haɗu.
Ba komai, jika.
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure.
Wata sabuwa. To wace ce kuma wannan?
Sanda wuta, Ummi.
Yawa 'yar Ummi, ina zuwa?
Zan je gidan kitso ne.
To, a da lafiya.
Allah ya sa, sai na dawo.
Allah ya sa kullum ki kasance a cikin wannan farin ciki.
Sadiq, kai ne?
Ni ne, Maryam. Na zo neman aurenki ne, amma fa idan kin yadda.
Aure na, ni ɗin?
Ƙwarai kuwa, ke ɗin ba wata ba.
Wayyo Allah daɗi. Wayyo Sadiq, da gaske kake?
Da gaske nake, Maryam.
Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta
Ki buɗe idonki ki ga fuskan masoyi. Kada ki rufe ki tafi kina ganin duhu. Ina fatan dai ba ganina ne ya ɓata miki rai ba.
Ina Sadiq? Ina yake?
Wane ne kuma Sadiq?
Yanzu nan fa na ga Sadiq a nan wajen. Na shiga uku.
Ni ne dai na zo, ba wani ba. Kada ki ƙaryata kalaman bakina, sannan kada ki ƙaryata soyayyata. Ban zo gare ki da niyyar yaudara ba, sai da kyakkyawan niyya. Ki saki farin cikinki tare da alfahari da ni a rayuwa.
Bana buƙata, bana buƙata.
Kada ki ce haka, saboda kowace mace tana buƙatar abokin rayuwa.
Anas, ban da ni.
Me yasa?
Saboda na daɗe da samun nawa abokin rayuwa.
Ni ne ai.
Za ka min iko ne?
Ban isa ba, domin kin fi ƙarfin a yi miki iko, sai dai a lallaɓa ki. Saboda kasancewar ki sarauniya, girmamawa a gare ki tilas ne.
Anas sunanka ko?
Shi ne sunana, yau na ji shi na musamman. Kasancewar bakinki mai albarka ya furta shi.
Maryam ta Sadiq ce. Ya kamata ka gane cewa wulaƙanci ba ɗabi'ata ba ce. Shi yasa ba na so na maka shi, amma idan ka ci gaba da matsawa zan maka abin da ba kai zato ko tsammani ba.
Ba za ki iya yi ba.
Zan iya.
Ba gaskiya ba ne.
Gaskiyar kenan, sai dai idan tura ba ta kai bango ba.
Ai ba zan taɓa bari hakan ta faru ba.
Tom, ka haƙura da nema a inda wani ya riga ka.
Ki bari na ci gaba da gwada sa'ata.
Ni ba ta mai rabo ba ce, ni ta Sadiq ce, kuma ya same ni. Menene ya rage?
Kada ki cika baki, na san ni wane ne ni. Don haka ina nan akan bakata.
Kada ka cika zafafa kanka, ba a nema cikin nema, haramu ne, kuma na san ka sani.
Na sani.
Me yasa ba za ka haƙura ba?
Da zan iya, da na yi.
Sai dai idan baka ga damar yin hakan ba.
Kin san rayuwa tilas ne a buƙaci ruwa domin inganta ta. Ke ce ruwan, idan babu ke a tare da ni ba zan rayu ba.
Allah sarki soyayya, har ka tuna min da Sadiq ɗina.
Zuciya ta kasa ta jure.
Wai wane ne wannan Sadiq ɗin ne?
Mijin aurena ne.
Wannan amma cin fuska ne, a gabana ki dinga ambatar sunansa.
Menene abincin fuska? Daga faɗin gaskiya? Ni fa ka san kaifi ɗaya ce, ba zan taɓa canzawa ba.
Ina son ki a haka, kuma ni zan ci gaba da son ki a haka. Sannan ni na sani cewa son da nake miki zai yi tasiri a haka. Sannan zan same ki a haka ɗin.
Yaudara ba ta da daɗi, don haka kada ka saki ka yaudara kanka da kanka. Da wannan nake maka sallama, sai an jima.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun
In kin san wata, ai baki san wata ba.
Ya magance ga ƙishirwar haramci za a yi.
Amma na ji ka ce in zo akwai labari mai daɗi wanda za a gaya mun ko?
Eh, labari ne mai daɗi, tunda labari ne na ilimi wanda ya fuskanci ɓangaren ilimin Alƙur'ani. Bashir, mun zauna mun kuma yanke shawara da ɗan uwan Sadiq. Na ga duk wayewa ta duniya Bashir, Allah ya hore ma ita. Kana da kurjini da a cikin abokanka da komai, amma ɗaya abin da yake damun ka rashin ilimin addini. So da haka wannan matsaloli da suka taso ba komai ba ne, na tabbata. Domin duk wani kwatance da nake da abokanka ba su samu dama irin ka ba, da su menene da su menene, duka an baka mota, kuɗi, gida, duka, amma kuma gashi sun zamanto a banza. Sai muka yi nazarin ba komai ne jawo haka ba, wallahi wayewarka duk ta iska ce tunda baka da ilimin Alƙur'ani. Saboda haka muka ce to tunda haka ne da sauran rayuwarmu. Bashir, yanzu makarantar allo zan tura ka Maiduguri. Akwai wani aminiya da muka yi karatun Alƙur'ani da shi, ana ce masa Malam Ismaila. Saboda haka zan tura ka a can gurin ka je kai shekara kamar 7 da zamanto ka yi sauka tilawa ma kuma ka yi nisa. To shikenan sai a zo kuma a gindaya ma wata rayuwa wadda tafi wannan.
Wai ni za a tura makarantar allo?
Ƙwarai kuwa, ni ma na yi, kaga ko baka yi ni ba. Shi kuma kansa Sadiq da kake kwaikwayon arzikinsa a yanzu har bara yayi, har bara yayi, har zagi na an yi, ai ba ni na haife shi ba, shi ne yasa na tura shi yake bara baya da duba da arzikin da Allah ya hore mu. Na cin yayi karatun Alƙur'anin shine kurin abin da yake zuciyata, kuma yayi 60 ce a kansa. Tilawa ma izu 40 ne da wani abu. Kai wallahi ni ina alfaharin Sadiq ya fi ni ma ilimi. To abin da nake so kenan, kai ma in ga cewa ka zarci nawa ilimin. To shikenan sai in fita a gurin Ubangiji. Ba wai in tara ma dukiya in saya ma motoci kai ta yawo shine gata ba. A'a, in fitar da hakina daga jikinka ya zamanto na baka ilimin Alƙur'ani. To shikenan, arziki kowa da kaga Allah ya halicce shi da arzikin da Allah ya nufe shi da zai. Insha Allah kuma za ka yi arzikin, amma sai ka sauke Ƙur'ani, ka yi tilawa ta wuce izu 45. Yadda ya yi tilawar izu 45, to kai sai ka yi ta 50. Yawa. To
Allah ya kiyaye.
Yawa, ka je ka shirya. Gobe ne ai tafiyar. Kwarai kuwa, kuma ba magana tafiya da waya. Gobe ne za a tafi. Ai mun gama komai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne?
Eh, nan ne. Hajiya, ina kwana?
Yawwa, ina kwana?
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Sai dai ban gane ba.
Eh Hajiya, ni baƙon Maryam ne.
To, Allah sarki. Bari in ɗauko maka abin zama.
To, na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa.
To Anwar, Ni yanzu zan koma, dama abin da ya kawo ni kenan bai wuce magana akan wannan yarinyar ba, Anisa. To amma tun da aka bani labarin ma ka samu wata, to ni shawarar da zan baka guda ɗaya ce. Ya kamata ka tsaya ka mai da hankali akan wannan yarinyar da ka samu. Ba don komai ba sai in kai duba da cewa Anisa ba ta son ka. Kuma ni da kai mun tabbatar da cewa Anisa ba za ta so ka ba. Ko ma da za ta so ka dai, to ba a wannan lokacin ba. To kada a zo lokacin da kai za ka zo ka yi ba na sani, kamar yadda nake sa ran ita ma wata ran za ta yi. To kai ba na son kai. Za ka tsaya ka mai da hankali akan wannan yarinya. Kada a zo a yi biyu babu. Kaga ita Anisan baka same ta ba, kuma wannan yarinyar baka same ta ba. Kuma na tabbata wannan yarinyar tana son ka tsakani da Allah.
Anas, na sha faɗa maka cewa idan har kana so ka ga Anisa ta fita daga zuciyata mai lokaci guda, to kana wahalar da kanka. Amma dai kamar yadda muka shawarta da kai cewa mu ci gaba da yin addu'a, to addu'a kaɗai ita za ta iya fidda soyayyar Anisa daga zuciyata ta koma kan wannan yarinya. Don haka ba zan ce wannan yarinyar wai ba ta so na tsakani da Allah ba, amma dai ba ta samu gurbin da Anisa take da shi a zuciyata ba har yanzu gaskiya.
Haka ne, Zan ci gaba da wahalar da kaina akan gaya maka gaskiya, kuma sannan zan ci gaba da wahalar da kaina akan yi ma addu'a akan Allah ya cire ma san Anisa a cikin ranka. Amma dai ina so ka fahimta, dole kai ma sai ka yi ƙoƙari a kai. In dai har ba za ka daina tunaninta ba, ba za ka daina son ta ba.
To Anas, idan da za ka duba ka gani, kamar addu'ar ta fara aiki, domin addu'ar ita ce ma ta sa har wannan ta shigo rayuwata. So in dai mun ci gaba da yin addu'ar, ina mai tabbatar ma duk abin da kake tunani zai iya kasancewa. Wataƙila addu'ar idan ta karɓu sai ga gaba ɗaya na fidda Anisa daga zuciyata, na mai da wannan yarinya a cikin ta.
Amma dai ina so ka fahimta, dole kai ma sai ka yi ƙoƙari a kai.
Na gode da shawarar da ka bani, kuma zan yi amfani da ita. Na gode, Allah ya sauke ka lafiya. Na gode, na gode, na gode.
Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya haya.
Na ji daɗin haɗuwa da ke yau.
Me yasa?
Duk da dai na so a ce a gida na same ki, amma hakan ma yayi tunda kina kusa da gida.
To, menene wannan mai muhimmancin da har ka tashi zaka je gidanmu Allah ya taimake ka ya haɗa mu a nan? Wanda maka ma kuma da muka a haɗa a nan ɗin, dan da gida ka aika bai zama dole in fito ba.
Wato yau haɗuwar tamu ta musamman ce. Shi yasa kika ganni ina cikin farin ciki. Shi yasa a baya na gaya miki cewa haɗuwar mu da ke alkhairi ne. Kuma yau za ki tabbatar da alkhairi.
Ko ma tsaya ma. Ni ban taɓa ganin kana nishaɗi da annashuwa irin wannan karan ba. Me ya faru ne?
To ai na ga kina ta damuwa ne akan sai kin ji menene.
Eh to ai ban taɓa ganin ka a wannan yanayin ba, shi yasa na damu in ji da me ka zo.
Dole zan gaya miki ai, saboda dama takanas na taho don na haɗu da ke ko in je gida in same ki.
Ba ni da lokacin ɓatawa, ka faɗa min abin da kake son faɗa min saboda zan tafi.
Ai ko yau sai kin ɓata shi, saboda maganar mai muhimmanci ce.
Ina ga kamar lokacin da zan wuce yayi in barka a nan gurin. Na lura baka da abin da zaka yi, ni kuma abin da zan yi na bari yanzu kuma zan je in ƙarasa.
To shikenan, bara dai in gaya miki tunda kin ƙosa. Wato mutumin ya dawo, kuma sannan bayan dawowarsa an sa ranar bikin shi. Nan da sati 2 insha Allah Anwar zai zama ango.
Anwar ɗin?
Tabbas.
Ƙarya kake Anas. Tabbas ƙarya kake yi. Babu yanda za a yi ka zo ka ce min Anwar zai yi aure. Sai dai kawai ka faɗa ne saboda ka ji abin da yake cikina, amma ba gaskiya ba ne.
Ba na neman komai a gare ki, saboda soyayyaki abokina ne ya neme ta. Kuma duk abin da abokina yake so sai dai in so shi a matsayin abokina yana son shi, ba wai dan ni ina son shi akan kaina ba. Amma dai maganar da nake gaya miki gaskiya ce. Anwar ya dawo kuma bikinsa nan da sati 2. Na bar ki lafiya. Yau ta nan zan bi.
Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce.
Khadija, na fuskanci ranki a ɓace ki har yanzu. Wai har yanzu akan maganar Anisa nan ne?
Ita ce mana.
To ni ai kina bani mamaki. Maganar Anisa nan ina ga kamar an fara samun sauƙin ta. Yanzu yaushe rabon ki ji na ambaci sunanta? Amma ki har yanzu kin sa kishin Anisa, Anisa, Anisa da.
Ta ya zan manta? Son ka nake yi fa.
Na san kina so na. Amma ki sani cewa ni ma Anisa ambata ta da nake ba wai abin da nake so ba ne. Kaddara ta ce soyayyar Anisa. To kuma lokaci guda a ce in manta da ita gaskiya abu ne mai wuya. Da haka shawarar da zan baki shine mu ci gaba da tafiya a haka. Da sannu za ki ji na daina maganar ta insha Allah.
Aure fa za mu yi ni da kai. Ina son ka, kana so na. Kuma wata tana cikin ranka. Ta ya za a yi in manta? Ta yaya za a yi in manta? Kai ma ka san ba zai yiwu ba ai.
Na san zancen aure ake. To amma Khadija, idan har ba a samun ci gaba a al'amarina da Anisa, ta yaya har zan yadda a zo a magana aure? Har fa na yadda an yi magana aure da ni da ke.
To ka cire ta a ranka mana.
Ke dai ba ki bar wannan maganar ba ko?
A'a, ba zan bari ba. Ta ya zan bari?
To yanzu na ga dai har yanzu kina sama baki sauko ba. Bari in ƙyale ki, idan kika je ma yi magana ko a waya. Na gode.
Amina, a cikin sabon tashin hankali nake, ni kaɗai na san irin abin da nake ji a cikin zuciyata.
Me ya faru kuma?
A ce duniya babu gaskiya, mutane san ba su da amana. Ki kalli duk yanda nake da Nana, wai ita ta dawo tana son Yaya Sadiq ɗina.
Wace ce Nana?
Ƙawata ce sosai. Aminiya ta ce. Na yarda da ita. Duk abin da kike bani shawara na akan rabu da Yaya Sadiq, ita tana da kirki, bata taɓa ban shawarar rabuwa da shi ba. Kullum bani shawara take akan yadda zan same shi. Ashe ita ma son shi take yi. Wannan abun yana ɗaya daga cikin baƙin cikin da zai iya kashe ni a wannan duniya.
Ta san abin da kike yi naki ba zai yi ba, nata zai iya yiwuwa. Matuƙar an tashi na rayu ba za ki aure Yaya Sadiq ba. Ita kuwa ba ta da alaƙa da shi, za ta iya auren shi.
Wai me yasa kowane lokaci, Amina, ba kya goyon bayan abin da nake so? Me yasa kika gagara gane irin yadda nake ji a kansa? Na daɗe ina faɗa wa mutane idan ban samu Yaya Sadiq ba zan iya mutuwa. Amma a ce har yanzu kina cikin wanda ba su fahimci abin da nake ji a kansa ba.
Hanyar ce ba mai ɓullewa ba ce ba. Shi yasa.
Ba wannan ba. Akwai wata Jamila. Ita ma wata sabuwar 'yar wahala, wai shi take so.
Wace ce kuma wannan Jamila?
Ƙawar Anty Aisha ce. Kuma ita ma wai shi take so. Har da zuwa har gida ta same ni, saboda a nata tunanin zai yiwu. Ita na jera ta da mahaukata saboda abin da take faɗa ba yi da alaƙa da na mutane masu hankali.
Turƙa shi. Maganan babba ce.
Ko kin san labarin Maryam?
Wace ce kuma Maryam?
Wata ce wanda take soyayya da shi a mafarki kuma take ji a ranta zai tabbata. Tana ta tunanin haɗuwa da shi, kuma in ta haɗu da shi za ta bayyana mata abin da take ji a zuciyarta a kansa. Duk yadda ta siffanta shi a mafarkinta, haka Yaya Sadiq yake a zahiri. Me yasa har sunansu zai zo ɗaya? Amina, wallahi ni fa ji nake kamar zan iya kashe su gaba ɗaya don in mallaki Yaya Sadiq.
Mafarki ba gaskiya ba ne. Duk da idan ya zama gaskiyan za ta iya auren shi. Amma ke ba za ki iya auren shi ba. Nasiru, me yasa ba ki nutsu ba?
Su kuma ya zan yi da su? Idan har ita nata mafarkin ba zai tabbata ba, su nasu da yake zahiri ya zan yi da shi kenan?
Anisa, me yasa ba ki nutsu ba? Har yanzu kina kan bakanki?
Ki bani shawaran yadda za a yi su bar duniya ko kuma su daina son sa a rana ɗaya, domin ba zan iya haƙura in bar musu shi ba.
Ba zai tabbata ba, Anisa. Sai dai da muke addu'a Allah za a mafi alkhairi.
Ni da mijin yayata.
Yawwa, ina gajiya.
Ba gajiya. Ya mutanen gidan naku?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Mama, Anisa tana ciki kuwa?
Eh, tana ciki.
To ba damuwa, bari in je in same ta.
To ki shiga, tana ciki.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce ƙwaƙwalwa ta.
Allah ya sa dai lafiya. Ba wani abin ne ya faru ba.
Ce ga idanu sun fusatawa za ya magance ga kishir.
Tabbas wani abu ya faru.
Ina fata dai bai shafe ni ba.
Ke kuwa ya shafa, shi ya sa ma ban yi kasa a gwiwa ba. Na zo gare ki domin mu yi wa tufka hanci.
Ban fahimce ki ba.
Yanzu za ki fahimce ni, Anisa. Ina son ki rabu da soyayyar Sadiq.
Me yasa?
Saboda akwai wacce take son shi fiye da ke.
Wace ce ita kuwa wannan mai tsautsayin wahalar da kanta a banza a wofi?
Jamila ce.
Wace ce kuma Jamila?
Wacce take tare da ke a yanzu.
Ƙarya ne, baki isa ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Menene kuma abin tashin hankali? Shi fa so ba a haka ake samun shi ba. Shi yasa kika kasa nasara a takin soyayya da Sadiq.
Amma dai akwai cutar hauka a tare da ke ko?
A da babu, amma yanzu tabbas akwai. Sai dai cutar ta soyayyar Sadiq ce.
Duk duniya ni kaɗai ce na dace da zama matar Sadiq, ba wata banza ba.
Idan kika saka haka a ranki, to tabbas kin yaudari kanki. Domin kuwa shi mijin mace huɗu ne.
Ba za ki taɓa samun shi ba.
Allah ko? Yadda kike magana kamar ke ce Sadiq ɗin.
Na fi kowa sanin me yake so, me a ransa, ni ce dukkanin gurbinsu.
Na so kin fahimce ni, amma
Ba za ki taɓa fahimta ba. To lallai sai mu zuba mu gani. Wanda ya yi nasara shi ke da Sadiq.
Ni ce mai nasara, kuma zan tabbatar miki da cewa ni ce zan yi nasara. Sha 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 kawai ballagaza.
Za a samu ballagaza tsakanina da ke. Sakariya kawai.
Zuciya ta kasa ta jure.
Ita kanta yayin taki idan ta yi wasa za ta fita ne ta bar min mijina. Saboda nawa ne, aro na bata shi.
Ƙarya ne, wallahi ƙarya kike yi, Jamila.
Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, baki isa ki mallaki Sadiq ba.
Zan mallake shi kuma ki zuba ido za ki sha mamaki.
Waye Sadiq ɗin ne?
Sadiq dai mijin Aisha kuma mijina nan gaba kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gwara da ki yi yanzu don nan gaba ba za ki samu damar yi ba. Ke kuma ko da wasa ba na so in sake ji kin je inda yake ko kin tare shi a hanya. Idan kika sake misi magana, Allah ya isa ba zan taɓa yafe miki ba.
Sannu ɓarauniya, to bari ki ji in faɗa miki, idan ka kaf duniyan nan danginki ne ba su isa su ƙwace miki Sadiq a hannuna ba. Ya isa haka! Mahaukata kawai shashashai, waɗanda iliminsu bai amfana musu komai ba. Face kai ku halaka. Me yasa idon ku ya rufe akan namiji guda ɗaya? Ku buɗe idanunku kar ku je ku faɗa wuta.
Ke kar ki sake ambaton sunan mijina a gabana. Idan kika sake sai na yanke miki hannu.
Ki kiyaye ni, ba a taɓa matar Sadiq a kwana lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Maryama ta wata kaina, sannu ki da dawowa.
Me ya kai ka cikin gidanmu?
Ina ruwanki? Ai ba gidanku ne ba ke kaɗai, domin ni ma gidanmu ne.
Ta yaya?
Saboda ke 'yar gidan ce, kin ga kuwa ni ma na zama ɗan gida ai.
Ina tambayar ka kana bani wata amsa daban?
Na je gaishe da Umma ne.
Akan me?
Haba Maryam, ai girmama Umma dole ne a wajena. Menene yasa kike so ki canja ni?
Anas.
Na'am.
Me yasa baka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Me yasa baka yarda da gaskiya?
Gaskiya? Ai har yanzu ni ma ban yarda da kaina ba, ballantana na yarda da maganar wasu. Ai gaskiya sai Allah.
Amma ina so ka sani ba zan taɓa canzawa akan ra'ayina ba.
Maryam kenan, kina bani mamaki wallahi.
In dai akan wannan batun ne zan daɗe ban daina baka mamaki ba.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Don haka tun wuri ka nemi wata ba dai Maryam ba.
Ni Maryam nake so, kuma ita nake ji a jikina za ta zama mallaki a gare ni.
Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara.
Na yadda. Ya Allah ka ban Maryam. Allah ka mallaka mun Maryam.
Ba amin ba Ummi. Ni fa na gaya masa ba zai samu Maryam ba, saboda kar ya zo daga baya ma yana ce min wai na yaudare shi.
Menene aibin shi?
Babu.
To me yasa ke korarsa?
Ummi, kin san dalili fa, amma me yasa kike so ki rinƙa nuna min ba kya tare da ni a cikin al'amurana?
Zahiri na sani, gaibi kuma sai Allah. Don haka zahiri kuma muke aiki da shi. Wannan saurayin ya cancanta da soyayyarki saboda mutumin kirki ne. Daga dukkan alamu, daga kan furuci har zuwa yanayin ɗabi'a da halayya.
Ummi kenan, kina bani mamaki.
Wani irin mamaki?
Gani nai daga ganin mutum sau ɗaya har kin ɗauki yarda kin bashi.
Maryam kenan. Har yanzu ke yarinya ce. Ba za ki gane abin da nake so ki gane ba. Amma ina so ki gane shi mutumin kirki baya ɓuya a ko'ina. Haka ma mutumin banza ana iya gane shi duk yanda ya so ya basaja.
Ikon Allah.
Sai kallo. Ba a sakin abin da yake hannu a tafi laliban wanda ba shi da tabbaci. Ko baki san da wannan labarin ba?
Ummi, wannan ma yana tare da ni, bai bar ni ba.
Ta yaya?
Ummi kenan, so gaskiya ne, kuma na san kin fi ni sanin haka.
Lokacin da muka yi namu ba mu san haka ba. Domin kuwa ba haka muka san so ba. Mu ƙauna muka yi kuma ita muka sani.
Shikenan dai Ummi, ba za ki fahimce ni ba.
Ko kuma ke ce ba za ki fahimce ni ba? Ka ji min yarinya da wayo?
Nana, na ganki cikin farin ciki ne. Kina ta murna, me faru ne, me sirrin?
Burina ne ya cika. Shi yasa nake farin ciki.
Burinmu da hadda ne ai. Atu. Eh mana.
Abin da na daɗe ina nema ne na samu. Muradina na cika shi a yau, don haka dole in yi farin ciki.
Alhamdulillah, nesa ta zo kusa, faɗuwa ta zo da zama. Abin da muke nema ya tabbata. Mun taya junan murna, alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah.
Ko baka farin ciki ne kai ma?
Kai, farin ciki ana linka na yake linkin ma linkin.
To yayi kyau. Na gode da taya ni farin ciki da kai.
Mu taya juna dai, ke kaɗai?
Haka ne kuma fa.
Kace in taya ki farin ciki ake kaɗai kenan. Amma mu taya juna farin ciki.
To, na gode.
Ni ne da godiya yi. Amarya ba ki laifi.
Wai har gida za a zo a ci mutunci na akan abin da na fi iko da shi akan kowa a duniya?
Ta yaya aka kika fi kowa iko da shi abin da kika san bai zama naki ba kuma bai taɓa zama naki ba?
Umma.
Ina jin ki.
Sadiq nawa ne kuma zai tabbata a nawa har abada.
Ki daina furta irin wannan furucin don babu komai a cikinsa in ba hauka ba.
Umma, wallahi ina matuƙar son yayi Sadiq, ina matuƙar ƙaunarsa kuma ina jin dukkanin motsinsa a cikin jinina.
Abin da kika san ba zai yiwu ba, shi kike ikirari. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai dai a duniyar mahaukata.
Haka kika ce Umma? Ni kuma a gurina kamar ya tabbata nake ji.
Kar ki manta da abubuwan da suka yiwu a gare ki, dama masu yiwuwa ne. Wannan ba zai zama miki hujja akan wannan ba, don wannan da wancan ba ɗaya ba ne.
A wajenki ne yake da bambanci Umma, amma ni a wajena ba su da bambanci da waɗancan. Hakan ne yasa a koda yaushe nake ji na a ni mai nasara ce akan soyayyar yayi Sadiq.
Abin da kika san ba zai yiwu ba, shi kike ikirari. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba sai dai a duniyar mahaukata.
Ban damu da kowace irin duniya ba, in dai zan rayu da shi to na amince.
Kin san abin da ke bani mamaki da ke? Haƙiƙan cewa akan abin da kika san ba zai taɓa tabbata ba.
Ban damu da kowace irin duniya ba, in dai zan rayu da shi to na amince.
Allah ya yi miki domin wannan babban larura ce take damun ki.
Na yadda, amma da zarar na samu yayi Sadiq to larurata za ta zama tarihi.
Yawwa. Shi yasa nake ƙara ƙaunar ki, masoyiyata.
Na gode angon Aisha, na farko kuma na ƙarshe.
Gaskiya ne, ni ne dai kuma ba zan canja ba.
Za ka canza.
Kuma a kaina za ka canza.
Anisa, me ya kawo ki gidana?
Oh, ni da gidan mijina? Har za a yi min shamaki akan zuwa? Ko dan ba a shafa fatiha ba?
Kul! Ki sani, ƙaryarki ta sha ƙarya. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai taɓa tabbata ba.
Haka kike gani?
Tabbas haka ne.
Za ki yi bayani ne, sai na shigo gidan nan za ki sha mamaki.
Ya isa! Ya isa da Allah. Ya isa.
A'a, Kwantar da hankalinka mijina, ba na ƙaunar na ga tashin hankalinka, dan da na ga tashin hankalinka, gwara na ga tashin hankalin kaf mazan duniyan nan. Ke kuma, na zo ne na baki saƙo.
Me?
Ki jawa ƙawarki Jamila kunne ta fita a sha'anin mijina, domin kuwa nawa ne ni kaɗai. Idan na sake ji ta ambaci sunan shi ko kuma ta je inda yake, wallahi sai na zama ajalinta.
What?
Tabbas bana faɗar magana domin jin daɗin bakina, duk wacce ta kusance ka sai na zama ajalinta. Don haka duk wacce take son kanta da arziki ta fita daga hanyarka, ta bar mun kai kawai ni ɗaya na. Ke kuma ki sani aro na baki kuma na kusan zuwa na karɓi kayana.
Zuciya ta kasa ta jure.
Na barka lafiya mijina, ka kula min da kanka, ni ma zan kula maka da ni kaina.
Anya ban yi kuskure ba?
Kuskuren me?
Kuskuren barin Anisa a raye.
Me kike nufi?
Tabbas, da Anisa ta mutu, da haka bata faru ba. Lallai in tura ta kai bango, zan iya kashe Anisa, kowa ma ya huta.
Kawo, Sadiq, wala ni kaina ya kulle akan wannan al'amarin. Idan na shirya ta nan sai shirin ya watse. Idan na juyo ta wannan ɓangaren ma na ƙara shirin sai shirin ya watse. Na rasa yadda zan yi. Na rasa ta yaya zan yi na kamo bakin zaren, na kasa wallahi.
Sadiq, Wannan ai ba komai ba ne ba.
Na'am?
Na sani duk matsalolinka ba su wuce dangane da matar da kake aure ba. To, ka sani Sadiq, matarka nan ba ɗaya ce wajen tarbiyya da biyayya. Saboda haka insha Allah zan je in same ta dangane da maganar ƙarin aurenka. Ba wai an shirya shi ne don a yi mata cin mutunci ko a ci mata zarafi ko kuma ma a sake ta ba ne. An shirya shi ne don biyayya ce da faɗar Ubangiji. Kuma ta san matsalarka. Ta abu ne wanda ake buƙata wata ko za a samu mafuka idan ka auri wata ko Allah zai sa ka ga zuri'arka. To ina so ka sani zan nuna mata cewa in za ka haifi 'ya'ya 100, ai 'ya'yanka 'ya'yanta ne. Kuma babu wata mata da za ta shigo nan gidanka don ta mata kallon hadirin kaji ta mata wani walaƙanci, wallahi ba.
Ni ba na so hankalin ta tashi, wallahi ba na son tashin hankali.
Ka yi haƙuri. Na sani Sadiq. Ai da ban aminta da tarbiyyarta ba, ni zan iya cewa zan taka in je gurin matarka da ba ta shawarar za ka ƙara aure. Sadiq, na san ba abin da nake yi. Ai na yaba da tarbiyyarta. Yawa mu dai addu'a. Ubangiji Allah ya sa wannan al'amari daga Allah yake. Kuma ya zama jagoran mu akan al'amari.
Saboda ba na son ɓata ranta, ba na son abin da zai.
Na sani, na sani Sadiq. Haka nake so mutum ya kishin matarsa. Kamar yadda take kishin ka, ba ta son ta ga abin da zai saɓawa zuciyarka. Haka nake so kai ma ka sanya a zuciyarka. Ba ka san abin da zai saɓa wa zuciyarta. Wannan shi ne zama na amana.
Kenan to kai ne za ka iya gaya mata da kanka don.
Sadiq, ni zan gaya mata. Na san kuma hanyar da zan bi in gaya mata ba tare da ta fusata ta samu matsala tsakanin ku da zamantakewar. Ba matsala. Ina da kwanya Sadiq. Yawwa, na sha gwagwarmaya da al'amura irin wannan. Insha Allah Allah zai kawo al'amuran da sauƙi. Insha Allah zan koma.
Amarya ta take na. Amarya sha alwashi a gidana. Kai amma wallahi kin azabtar da ni, kin ban wahala a rayuwa.
To ai dama daga wahala ƙarshen ta ai daɗi.
To kuma fa gaskiya ki ne. Dama masu magana sun ce bayan wuya sai daɗi. Yanzu kin ga da ne haƙuri ba gashi an ce haƙuri mai tadda rabo ba? Wai yanzu dan Allah dama zan ga wannan ranar in ga fara'a da farin ciki a idon ki haka.
Su kuwa ka gani
Dan Allah, dan Allah. Mafarki nake yi ko gaske ne dan Allah?
Ba mafarki kake ba, a zahiri ne.
Yanzu ke za ki zama matata uwar 'ya'yana?
Insha Allah.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina jin daɗin wannan al'amari. To ni kuma na tanadar miki duk wani jin daɗi da farin ciki da wata tarairaya da kulawa ki da duk wani abu ma da baki sani ba na aure da duk wanda masoyi yake buƙatar masoyi ma duka bayan mun yi aure.
A ranar kuwa ni na maka albishir. Zan baka abinci a baki har sai ka ci ka ƙoshi.
Yo Allah na, yo Allah na. Baki sani ba. Ranar ni kuma kin san me nake so in gaya miki? Ina wannan mai suya spot ɗin nan da ake yayi yanzu wanda sai amarya ta kai amarya sai amarya angonta yana ji da ita ake siyowa, kin tuna shi?
Na tuna shi, ba wancan.
Ramos suya spot wanda ake yayi a garin nan. Wallahi al'azima kazar zan siyo miki a gurinsa dan kwaɗe ne ke guda biyar ma zan siyo. In zaki Dan naki ne.
Duk nawa ni kaɗai?
To ai farin ciki na ke ce rayuwata. Ke ce annuri na da ke nake alfahari. Saboda haka ni dai yanzu ba ni da wani babban fata da buri illa kawai Allah ya nuna mana wannan rana.
Amin.
Rabin raina, ina ji da ke. To yanzu ya za a yi? Ni farin ciki ma ya hana na marasa me zan yi wallahi tallahi.
Kar ka damu. Yanzu dai ka je gida ka ci abinci ka yi sallah sannan sai mu yi waya.
Gaskiya ba zan iya tafiya in baki haka ba. Amma kin san me nake so da ke? Kawai kai tsaye yanzu mu je in raka ki har gida in ga shigar ki in ga na adana abata a gida. Sai in juya a tafi gida ni ma.
Allah ko masoyi
To ai dole ne, kin san ba na son ko da kiyashi ya taɓa min ki. Mu je rabin raina. Da hali ma goya ki zan yi.
Sadiq, wanda ya sa na kwammaci gara in biyo ka ofis. Domin guri ne na nutsuwa. A Sadiq, na sani hankalinka a tashe yake. A cikin gidanka tashin hankali. Ofis ɗinka tashin hankali. To, na sani akwai abubuwa da yawa a kanka. Amma soyayyar wa'incan sauran 'yan mata guda uku, na san ba tashin hankali ba ce. Illa soyayyar ita ƙanwar matarka da take nema ta ƙaƙabo ta ko in ce ta ƙaƙabo.
Ko kaka wani abu ni in ji haushi, to wallahi na baka dama duk abin da ka san zaka mata ka taka mata birki, to dan Allah ka yi.
Amma sai nake ganin ma ai kamata yake ne zaki tsawatar mata ko dai ta ji ji ne kawai.
Muna ta iya ƙoƙarin mu daga ni har kawun su, amma yarinyar nan wallahi ta ƙi ji.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka. Inda ni abin nata ne yake ban mamaki. Dan na ɗauka wallahi ba lafiya ba. Amma sai daga baya na gane cewa wallahi lafiyan Anisa ƙalau. Kawai shedanci ne, ba wani magana aljanu, shedanci ne irin nata da sarranta. Kuma ai wannan ba zai yi ba.
Ba abin da yake damunta, kawai iya shege ne. Amma Allah da ko ta ina za mu toshe ta.
To kuma ita ma Aisha ɗin da Allah umma dan mata magana ta kwantar da hankalinta a kai.
To shi kenan.
Dan ni nata ne, ita kaɗai nake so kuma da ita kaɗai zan zauna. Ba zan auro mata wata ba ma bare Anisa, amma tana tada hankalinta akan abin.
Zan mata magana in Allah ya yarda. Na gode. Allah ya muku albarka.
Amin amin. Ba dai wani abu ko?
A'a, ba komai.
To shi kenan. To ni zan koma Yawwa.
A gaishe ta. Na
Za su ji. Na gode. Na gode.
To, Khadija, gashi na fito zan tafi. Kamar yadda jiya muka yi sallama, na ga cewa ya kamata yanzu ma da zan tafi a ce na ratso mun ƙara yin sallama.
Ina ma fatan alkhairi, ina ma fatan Allah ya kai ka lafiya. Amma ina so ka min alƙawari guda ɗaya. Don Allah, don manzon Allah, ko ka je garin nan, kar ka nemi yarinyar nan. Kar ka nemi ka ganta. Ina so ka min wannan alƙawarin.
Khadija, na ji daɗi da addu'ar da kika min ta fatan alkhairi. Amma fa ba zan ɗauka miki alƙawarin cewa idan na je ba zan nemi Anisa ba. Domin ki sani ba na inda take ma ina maganar ta, balle kuma a ce na je garin. Ni dai kawai abin da nake so ki sani shine tsakanin ni da ke fa magana aure ce kuma har ta yi nisa. Don haka kin san ba zan janyo abin da zai sa mu koma baya ba. Ki sani ni ma fa Anisa ba ita take so na ba, ni ne nake son ta. Don haka ni ne nake shan wahala. Kuma ko ba zan janyo abin da zan sa in ƙara jin irin wannan wahala.
Ka san wahala kake sha? Kuma ba za ka iya cire ta a ranka ba? Ba za ka iya ɗaukan mataki ba kenan? To ni zan ɗau mataki.
Mataki?
Insha Allahu zan ɗau mataki.
Mataki a kaina ko a kan wa?
Ko ma dai akan waye ni na sani.
Zan ɗauka.
Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace.
Gaskiya kana cikin damuwa, Sadiq.
Ba iya damuwa ba, Auwal. Duniyar ma gaba ɗaya ji nake tana ƙoƙarin fita kaina wallahi.
Akan me kuma?
Damuwar mutane ta yi min yawa.
Kaga, kar ka takura ma kanka, kar ka zafafa ma kanka. Ka samu ka sarara ma kanka saboda kowa fa kansa ya sani.
Auwal kenan. Da ka san yadda nake ji a cikin zuciyata ɗin nan, da baka furta min wannan magana ba. Ba ni da zaman lafiya a cikin gidana. Haka zalika idan na fito waje ma ba ni da zaman lafiya kwata-kwata. Wallahi duniya ta min zafi. Ji nake tamkar an ɗauke dukkan zalaban mutanen duniyar nan an ɗaura a saman kaina, Auwal. Kaga, kai abokina ne. Dan Allah, dan Annabi, menene mafita? Ina neman shawara. Na rasa mafita kwata-kwata, Auwal.
Mafitar shi ne kawai ka aure ni.
Zuciya ta kasa ta jure.
Ke kuma wace ce ke?
Ni ce ƙaddararka, kuma amaryar da za ka aura kwanan nan.
Sadiq, lafiya me yake damun ka ne haka?
Ba komai. Wani abu ne yake damuna, Auwal.
To ai dama rayuwa haka take. Duk ɗan adam ba a taɓa raba shi da damuwa. Musamman ma dai mutum irin ka.
Me yasa za ka ce musamman ma mutum irina?
Saboda sabgogi sun maka yawa, ko da yaushe kana cikin uzuri. Sannan matsala ɗaya ta Anisa. Wannan babban matsala ce a tattare da kai. Ga ta ga kuma ta Jamila.
Abubuwa suna damuna, Auwal. Wallahi wani lokacin sai in ji kamar na gudu na bar garin nan.
Ka bar gari? To idan ka bar gari ka je ina?
Na je duk inda ta kama mana. Ai ni namiji ne, ba ni da damuwa.
Kai ko kake da damuwa?
Saboda me?
Saboda kana da iyali, za ka tafi ka bar iyalinka ne?
Auwal kenan. To ai sai in tafi tare da ita.
Kaga, ka daina wannan maganar please. Sanin kanka ne wannan abin da kake faɗa ba zai taɓa haifar maka ɗa mai ido ba.
Me yasa ka ce haka?
Haka ne mana.
Wai kai Auwal, yaushe za ka yi aure ne?
To menene kuma ya kawo wannan magana?
Ya kamata ka yi domin kai ma ka san matsayin da kake.
Ban gane ba.
Ba za ka gane ba, dole har sai ka yi auren nan.
To ai shi aure lokaci ne, kuma zan yi auren nan idan har lokacin auren ne.
Har da niyya ma, kai kuma ban ga alamun hakan a tare da kai ba.
Wa ya gaya maka ɗan sa ido?
Ai gaskiya ne, abu ne a bayyane kuma haka alamu suke nunawa.
To gaskiya ba gaskiya ba ne.
Shi kenan. Auwal.
Ina jin ka.
Ina neman wata alfarma a gurinka, Auwal.
Faɗi mana kan katse, ai kai ka wuce haka. Aminci ba ƙarya ba ne.
Na gode. Ina so ka je ka gana da Jamila.
Wace Jamila?
Jamila dai wacce ka sani, ƙawar Aisha.
A wani dalilin to?
Auwal kenan, wai gaggawan me kake yi ko kuma in ce saurin me kake? Ka kwantar da hankalinka, zan gaya maka duk abin da kake son sani har ma da wanda ya shige maka duhu.
Kaga, zan so na ji dalilinka ko don ka cire min shakku da mamakin da nake.
Sannu Malam Auwal.
Na'am, sannu dai.
Yauwa sannu.
Amma sai dai ban gane fuskar ba.
Baƙuwar Sadiq ce.
To Allah sarki. Ai Sadiq yana sama.
A dama ba wai na zo in gaishe ba ne ba, sako ne nake so dan Allah ka bashi.
Tana ina?
Ta tafi.
Ko wace ce wannan?
Kaga, wallahi ni ba mun san ta ba. Na gangara zan fita kawai sai muka haɗe ta, ta bani leta ta ce in kawo ma. Kuma gashi na kawo ma, amma ni ban taɓa ganin ta ba.
Kuma wace ce? Ina roƙon Allah da ya tsare ni daga sharrinta. Domin kuwa ban san me take nufi da ni ba. Ban san me yasa take ɓoye kanta a gare ni ba. Ban san kuma me yasa take cusa kanta a cikin rayuwata da al'amurana ba.
Allah sauƙi, sai ka ci gaba da addu'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ita ce takobin mumini. Idan ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, insha Allah Allah zai shiga lamarinka.
Ni bari in je in samu in tafi wurin Jamila. Sai na dawo.
Ina maka fatan nasara. Ya Allah, ga Sadiq nan. Ya Allah, ka kawo min ɗauki. Ina cikin ruɗani.
Su Awwal manyan gari dama ana ganin ku?
Ana ganin mu mana. Ke ce dai idan an so ganin naki ba a gani saboda yanzu kin yi kuɗi kin baje mutane.
A'a wallahi. Ka bar wannan maganar.
Kin ga wajen ki nazo da wani batu mai muhimmanci.
Allah ya sa wanda nake son ji ne.
Insha Allah ma wanda yake son ji. Wanda yake so ki ji?
Na auren Sadiq mana.
Kin ga ki bar wannan magana da Allah.
Bai kamata mu batta ba.
Saboda me to?
Saboda tana da muhimmanci.
Ba ta da wani muhimmanci ballantana tasiri.
Tana da tasiri.
Kin ga kar mu yi jayayya da ke.
Kai kake da bukatun gane gaskiya sannan ka fahimce ni.
Idon ki ya rufe da yawa.
Idona a buɗe yake amma kar ka kalle ni da baƙar fuska.
Jamila, ki saurare ni ki ji.
Ina tare da kai.
Ya kuke da Aisha?
Aminan juna.
Amma me yasa kike son mijinta?
Sabida ya dace a so shi, sannan zuciya bata san da haka ba.
Yanzu kina ganin kin yi mata adalci kenan?
Ana iya adalci akan komai amma banda abin da ya shafi so. So da ƙauna da zuciya, don haka mu ajiye wannan magana gefe ɗaya.
Yana da kyau komai za mu yi mu ringa tunawa daidai muke yi ko kuma akasin haka.
Ka gaya min, menene ainihin abin da ya kawo ka a gurina?
Na zo ne domin na baki haƙuri.
A kan me kuma?
A kan ki zan yi da kan buƙatar ki ki bar ma'aurata su yi rayuwarsu tare.
Ka ga menene naka a ciki?
Sadiq amini na ne, a wurina kuma duk abin da ya shafe shi ya shafe ni. Yana cikin damuwa, saboda haka dan Allah na roƙe ki, ki tausaya masa, ki fita daga cikin rayuwarsa.
Idan biyan ka yayi domin ka zo ka yi masa aiki, to ya yi asaran kuɗinsa. Domin ba zan taɓa sassautawa akan ƙaunar shi ba. Burina ne auren shi, kuma ba zan taɓa janye da haka ba har abada.
Kin ga, ina so ki fahimce ni.
Ba zan fahimce ka ba.
Kar ki min mummunan fahimta.
Don Allah ka tafi haka. Ba na gane komai a karatunka.
Abin da ya sa na biyo layin nan, na san zan haɗu da ke ne. Ki je gidan Anta Aisha, ta baki ci, ta baki sha, wata ran ma abin da zaki ci ke kike faɗa mata ga abin da zaki ci. Sannan ki zo ki dinga bin mijinta kina so. Wannan wanda irin cin amana ne.
Kin gama?
Zan da ya gama.
Ke kika ga cin amana ne, ban ga abincin amana a nan ba. Kawai don na ce ina son mijin Aisha, amma shi ne kika tare ni kina gaya min wata magana wai ina zuwa gidan Aisha. To sai me? Sai me? Don na je gidanta ta bani abinci sai me? Shi ne zai hana soyayya da mijinta?
Haramun ne mana. Tunda Anta Aisha ƙawarki ce, kuma yaya Sadiq mijinta ne, amma kina bibiyar shi, ke dole sai ya san to in Allah ya Sadiq ba zai aure ki ba.
To wallahi wallahi soyayya da Sadiq yanzu na fara. Yanzu na fara.
Ni ba kishi nake ba, ina taya Anta Aisha kishi domin Anta Aisha mutuniyar kirki ce, mutuniyar ƙwarai ce, saboda ba na so a yi mata kishiya, ita kaɗai nake son mijinta ya zama mallakinta.
Ita kaɗai dama an ce miki namiji mai mace ɗaya ce? Namiji ai ba na mace ɗaya ba ce, don haka bari ki ji in gaya miki, wallahi yanzu aka fara. Yanzu aka fara, yanzu na fara ji ina son shi.
To bari ki ji in faɗa miki, mallakar kare da hantan kora, kuma ba za ki taɓa samun shi har abada.
Yen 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 yen. Ko ke ma kin shiga layi ne? Kawai ki ce ke ma kin shiga layi kina son shi ne, ba wai ki tsaya ki tare mutane kina cewa ki fake da cewa kina ma mutane nasiha ba. Sha sha sha.
Yau Anisa, ya umma?
Lafiyar ta lau.
To madalla.
Lokacin da na ji tsayawan motarka, na yi tsammanin Sadiq ne.
Sadiq kuma?
Ƙwarai kuwa, har sai da ka aiko yaro aka ce min kai ne sannan na fahimta.
Ƙwarai kuwa, tabbas ni ne, ba wani ba.
Ina ka bar min Sadiq ɗin nawa?
Sadiq ba naki ba ne, Anisa. Kin sani na sani, kuma duniya ma ta sani. Kuma ba zai taɓa zama naki ba har abada.
Me ya kawo ka gurina?
Na zo ne na gaya miki gaskiya.
Ba na buƙatar ta, matuƙar ba ta ƙwarin gwiwa ba ce a cikin soyayyata. Don na gama fahimtar ka Auwal, ba ka tare da soyayyata da amininka.
Kin ga, ba na tare da haramci. Ni na fi gane da abin da yake halak ne. Kuma kin sani abin da yake ƙoƙarin yi haramci ne.
Me yasa kika dage akan dole sai kin tozarta yar uwarki jini ɗaya?
Ya isa haka, me kake so ka ce min?
Dan Allah Anisa, abin da nake so ki shine ki fita a rayuwar Sadiq da Aisha. Ki bar su su huta. Kuma kasancewarki da su a cikin wannan mummunan nufin cutarwa ce a tattare da su. Me yasa ba ki zama mai ƙoƙarin taya su farin ciki ba, sai dai ki rusa nasu?
Saboda farin ciki na yana hannunsu. Me yasa ba za su bani ba? Kullum sai dai su dinga ƙoƙarin tarwatsa ni.
Subhanallahi. Subhanallahi Anisa, wannan zancen naki ya ƙazanta. Ki daina faɗin shi, kuskure ne.
Na fahimci zuciyarka tana da sassauci. Za ka iya fahimtar ciwon da yake damun zuciyata. Don Allah, ka taimaka ka shawo min kansa. Ya karɓe ni ya amince da ni. Wallahi ba zan iya numfashi ba idan babu shi. Shi kaɗai ne ƙaddarata.
Kawai ya ce subhanallahi. Wannan zancen naki ya ƙazanta Anisa, ki daina kuskure.
Kin ga Anisa, wannan zance naki ya ƙazanta. Ki daina wannan zance fa. Ina ƙara gaya miki fa. To.
Ta kalle cikin jin zafi.
Subhanallahi Anisa, wannan zancen naki ya ƙazanta. Ki daina faɗin wannan
Idan ka ga na daina, to tabbas na faɗi na mutu ne. Don haka, ka koma ka faɗa masa har yanzu bata canza zani ba, domin ni majanuninsa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce. Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance ga idanu.
Wace irin mace ce Anisa? Wace irin zuciya gare ta? Tun da nake ban taɓa cin karo da mace irin Anisa ba.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san ce. Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance ga idanu sun fusatawa za ya magance. Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce tunda dai zumunci.
Wace irin mace ce Anisa? Wace irin zuciya gare ta? Tun da nake ban taɓa cin karo da mace irin Anisa ba.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san ce. Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance ga idanu sun fusatawa za ya magance. Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Amina, har gida kuma har ɗakin uwata Jamila ta je. Take faɗa min wai ni in cire soyayyar yayi Sadiq a zuciyata saboda ita ce ta dace da shi. Saboda tsabar tana da ciwon hauka, don ba na tunanin mutumin da yake da hankali zai faɗi irin abin da ta faɗa. Amina, anya kuwa Jamila ba ta haukace ba?
In dai akwai wanda yake mahaukaci ke ce, saboda har yanzu kin ƙi gane hanya.
Hanya ta wacce za ta ɓulle nake kai. Ke ce da kika kasa fahimtar yadda nake ji akan yayi Sadiq. Amina, idan ban same shi ba zan iya mutuwa. Na faɗa, na faɗa, na faɗa. Duniya ta ƙi yarda, ke ma da nake ganin ƙawata ce kin ƙi yarda. Menene amfanin ƙawancen mu idan har ba kya so na kuma ba za ki iya bani shawara akan abin da nake so ba?
Na ki tunanin hanyar da ke bi mai ɓullewa ce? Ai ba za ki taɓa ganewa ba sai nan gaba. Babu wanda zai faɗa miki gaskiyan dai abin da nake faɗa in ba ni ɗin ba. Anisa, wanda irin rayuwa ne wannan? Har yanzu baki bar wannan maganan ba? Subhanallah.
Ba za ta taɓa aurensa ba, saboda ba zan taɓa barinta ba, ba ita ba. Duk duniya babu macen da za ta ce tana son Yaya Sadiq in ƙyale ta. Wallahi kowa ce ce sai na yi yaƙi da ita. Abin da nake so da ke, tun da baki da amfani a duniyar ƙawancenmu, Amina, in dai ba wahayi aka min sai na yi ƙawance da ke ba, zan haƙura da ke. Kullum idan aka kawo magana wacce ta shafi farin ciki na akan Yaya Sadiq, sai ki nuna min a haƙura. Na haƙura da ke Amina, tun da ba dole ba ne.
Na riga na saba jin wannan kalmar da in baki same shi ba za ki mutu. Ba yau na saba ji ba, ba baƙuwa ba ce kuma a wajena. Kar ki manta, ke ƙanwar Anty Aisha ce. In ba mutuwa ce ba za a ɗauke ki a ba Yaya Sadiq ba, saboda ba a garin mahaukata ake ba. Amma ita Anty Jamila za ta iya auren shi.
Ga hanya, zo ki wuce.
Haka kika ce?
Haka na faɗa.
Na gode. Saboda ina nuna miki hanya mai ɓullewa, ya kike so.
Wuce.
Sai kin ƙara gani na ko? Yanzu ke na mutuncin ki ne fi sabilillahi. Ki rasa wanda ake so sai saura sai mijin yaya ƙawarki? Wannan cin amana ne ai. Wanda irin rayuwa ne wannan? Ba za ki yi haƙuri ba har Allah ka miki naki masoyin, sai kin je kin bi kina bin mazan mutane kina cewa kina son su. To ya kamata gaskiya ki daina, don wannan ba hali ba ne, ba rayuwa ba ne, saboda ke ma an miki ba za ki ji daɗi ba. Ai dole ki rasa bakin magana saboda ba gaskiya awa ɗaka.
To, kin gama bayanin naki?
Na gama.
To bari ki ji in gaya miki. Duk wannan maganganun da kika yi a ciki, ba wanda zan na ɗauka kuma babu wanda zan ɗauka. Kuma ni son Sadiq yanzu na fara, yanzu kuma na ɗaura ɗamara, kuma babu wani mahaluki da ya isa ya zo ya tare min gabana. Ina fatan kin gane.
Yanzu kika fara bin mazajen mutane. To in Allah da ba zai zama mijinki ba, mallakin Anty Aisha ne ita kaɗai, ni kin ga tafiyata.
Haka dai can da baƙin ciki da hassada za su ƙare a kanki. Ke baki samu ba, baki ba wani ya samu ba. Inda ke kika samu damar ai da tuni kin shiga.
Sadiq, me yasa ka aiko wanda bai san komai ba a duniyar soyayya wurina?
Me?
Ka aiko Auwal wurina domin ya rarrashe ni. Yanzu abin da kai ka yi adalci kenan?
Ke abin da kika min adalci ne? Wai me yasa da yawan yawancin ku mata ba ku da adalci ne? Me yasa kawai ku a rayuwa ku ko kanku kaɗai kuka sani?
Na ari bakin dukkanin matan da suke cikin duniyar nan, na kuma amince kanmu kaɗai muka sani. Sai kuma me?
Sai kuma ki fita daga rayuwata. Ki fita daga rayuwata saboda ba za ki taɓa samun na ba a nisa.
Zan same ka.
Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu. Ban taɓa neman wani abu a cikin duniyar nan na kasa samu ba, kuma a wannan karan ba zan rasa daga kanka ba.
Kin yi kuskure saboda ni ba abu ba ne, ni mutum ne. Kin ga ko a nan kin faɗi.
Mu zuba mu gani. Sadiq, ka rubuta ka ajiye, zan mallake ka. Ko da kuwa hakan yana nufin zan rasa kowa da komai a duniyar nan.
Ga idanu sun fusatawa za ya magance. Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace. Wagga gobarar daji walla illa ce.
Assalamu alaikum. Yanzu na ga Anisa tana ƙoƙarin fita.
Awwal, na yi da na sanin Anisa a rayuwata.
Tabbas Anisa ba ta kanta da kanta adalci ba. Na fahimci zuciyarta kamar dutse take. Babu wani abu da zai iya tausasa ta.
Ni kuma zan zame mata tamkar garwashi. Don wallahi duk lokacin da muka haɗu sai na ƙona ta.
A'a Sadiq, a'a, ba haka za a yi ba.
Me kake nufi da a'a, Awwal?
Kar ka yi haka.
Me yasa ba zan yi hakan ba?
Idan kai wani abu mara daɗi akan Anisa, to ka sani kanka ka taɓa wuƙa da kanka.
Ban gane ba.
Ina nufin Aisha za ta fi kowa jin zafin haka. Duk da kasancewar Anisa ba ta yi ma Aisha adalci ba.
Irin su Anisa sai da haka, Awwal, domin na fuskanci cewa ni kaina idan na yi wasa wallahi wata rana sai na rasa kaina. Ballantana kuma na kusa da ni. Haka take so ta haukata ni a duniya. Ina tafe ana nuna ni ana tsegumi na daga nesa. Haka take so, Awwal. Haka take buri. Haka take fata. Haka take so ta ga na zama shususu akan wani ƙazamin ƙudurin ta, Awwal. Tunda kuma na tabbata ba zai taɓa cika ba.
Kaga Sadiq, kar ka bari zuciyarka ta yi rauni.
Domin ka idan ka yi hakan zai ba ta damar cimma burinta a kanka.
Kamar yaya?
Kaga, ba aure ne kaɗai nasarar Anisa ba. Idan ta farraka ka da Aisha ma kaɗai wannan ma nasara ne. Ko babu komai za ta ce tunda baka tare da ita ba, wata rana lallai za ka jiyo kanta.
Awwal, babu ni, babu ita, har abada. Ba zai taɓa yiwuwa ba Awwal, ko da ko a mafarki ne.
Allah ya sauke.
Hello? Ke ba wata doguwar sallama da Allah. Sunana Anisa. Sunana Anisa. Na kira ki ne na miki kashedi akan mijin da zan aura. Wato yayi Sadiq.
Ban gane ba, wannan wani irin shirme ne?
Shirme kuma? Ai san masu wani shine cikakken shirme.
Oh, yanzu na gane. Ai shi Sadiq mijin mace huɗu ne. Idan kin isa, ai shiryawa zaki a fafata da ke. Kin ga mai rabo sai ya ɗauka.
To na shirya, ɗan halak ka fasa, amma ki sani ni ce da nasara ko da tsiya ko da tsiya-tsiya.
Wannan kuma ya rage naki.
Ya rage namu dai. Ke 'yan rainin hankali, wannan shine kashedi na na ƙarshe, maci amana kawai.
'Yan rainin hankali dai, maciya amana dai. Naga ke nan mijin yayarki ne uwa ɗaya uba ɗaya. To wani ƙwarin gwiwa kike da shi akan haka?
Lallai ma duniya babu gaskiya. Wato ashe likimo kika yi ko? To ki sani ba za ki taɓa yin nasara ba.
Ai kuwa ni ke nake da nasara. Saboda ni suna na ma kenan nasara.
Gaskiya na kin ci kai wallahi.
Mun dai ci kai ni da ke.
Cap ɗin jan. Ke Maryam, ƙaramar ƙwaruwa, ba ni ma da lokacin da zan ce miki hello. Wannan kashedi ne yake zuwa gare ki. Lallai ne ki haƙura, ki fitar da ranki daga yayi Sadiq.
Amma gaskiya kin ban mamaki, dan jinina da na Sadiq iri ɗaya ne, shi yasa Allah ya haɗa mu a mafarki tun ban san shi ba, ko baki da labari?
Labarin shirme? Ai ƙwaƙwalwarki ce take miki cikakken shirme, domin ina da tabbacin ba yayi Sadiq kike gani a mafarki ba. Wani shashasha ne can kike gani a mafarkinki.
Tom shikenan, mu zuba mu gani.
To ai za mu gani, wato ke mai taurin kai ko?
Aisha, abin da ya sa na ce ina son haɗa ku, ku biyu ke da Sadiq, saboda akwai wata muhimmiyar magana da za mu yi. Alhamdulillah, Sadiq ba ni na haife shi ba, ɗan ɗan uwana ne. Amma idan mutum ba sanin tarihin ne ba, ba zai taɓa cewa Sadiq ba ni ne mahaifinsa ba. Kuma Allah ya taimake ni, yake da nutsuwa da hankali. Sannan kuma da Allah ya tashi saka masa da tarbiyyar da ya ɗauka, sai ya haɗa shi da ke, ke ma Aisha kike da hankali da nutsuwa da kuma tarbiyya kamar daidai dama aka haɗa ku, kuma kuke da ilimin addini. Shi kuma ilimin addini abokin zamansa imani. Asalin shi kansa ilimin addinin imani ne.
Shi kuma imani baya zama sai da yadda da ƙaddara wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa bawansa. Kuma sai na yi murna, na yi alfahari. Sadiq ya yadda da Allah, ya yadda da kuma duk ƙaddarar da Allah ya saukar masa, mai kyau ko akasin haka. Ke ma kuma haka Aisha, tafiyar take tafi min daidai. Tun da Sadiq ya ce yana son ki, ya kawo ki, Allah ya sa ya aure ki. Kamar yadda na ɗauki Sadiq kamar ni na haife shi, Aisha, ke ma haka na ɗauke ki kamar ni na haife ki. Auren ku yake sa ni cikin annashuwa a kowane lokaci. Saboda haka na sani yadda yake da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, ke ma haka ne. Saboda haka muka yanke shawara da Sadiq ya sama miki abokiyar zama.
Aisha, Aisha, kawo, cross, Aisha.
Sannu da zuwa.
Yawa.
Yawwa, gajiya.
Ya gajiya. Ya ce ya mai jiki?
Jiki da sauƙi.
Hajiya, wato ban taɓa ganin tashin hankali kamar a shekarar jiya. Nace to ni Hajiya ya za mu ɓullo a wannan al'amari? Wallahi duk irin zame-zamen da za mu yi, to kin san abu ne wanda aka ce na aure, ko an ce an ɓoye shi, to fa ba zai ɓoye ba. Shi kuma gashi abu ne wanda Allah ya ce a yi. To, na ce to yanzu Sadiq, kar ka furta wa matarka wannan magana ta kanka. Ina da ƙima da mutunci a idan matarka. Bari ni da kaina in je in mata nasiha, in mata kuma wa'azin, ni na san hanyar da zan ɓullo in mata wannan. Wallahi Hajiya, daga wannan bayani duk kuma hanyar da zan bi, wai kada ma abin ya zo mata da zafi. Kada abin ya zo mata da zafi, da yaban da ne mata, da yaban da ne masa, na kuma nuna mata to wannan abu ne fa Allah ya haɗa su. Ita mai biyayya, mai kuma kirki, mai ladabi, shi ma kuma haka. Ba daga mu ba ne, daga Allah ne. Saboda haka muka Allah kuma ya kawo wani nau'i na cewa ana so domin a ƙara auren nan. Wallahi kawai yarinyar nan gaba ɗaya sai ta kuma. Mun kai sama da awa 2 a gidan yarinyar nan bata kawo hankalinta. Sai ta zamanto kamar ni wallahi da nake kamar taɓuwa ce. Daga baya sai aka ce min kullum ai zafin kishi ne kullum ba taɓuwa ce ba. Na ce to Hajiya, ni matsayin ki na mahaifiyarta in zo in zauna.
Ni kaina tun daga ranar a cikin tashin hankali nake. To amma kamar da kace yanzu ka zo neman shawara a wajena, haka ba abin da zan iya ce maka tun da kawunsu wanda shine komai nasu tun mutuwar mahaifinsu, kaga baya gari, ya yi tafiya.
Gaskiya ne baya.
To dole sai mun bari ya dawo, in ya so shi ya kawo maslaha, tun da shi malami ne na addini.
Haka ne.
Zai iya kawo shawara wacce ma ta fi tamu. Kaga dole mu saurare shi mu ga dawowarsa tukuna, sannan a san abin da za a yi.
To ba matsala Hajiya, wannan ai mai sauƙi ne, mu jira ya dawo ɗin. Sai mu je mata duk batutuwan sai mu zauna. Yawa abin da yake mana kuma insha Allah wanda abin da Allah ya ce ai dole musulmi ya yarda da shi.
To Allah ya sa mu dace.
To shi yanzu zan koma.
Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace wagga gobarar da.
Ba ma a mafarki hakan zai tabbata ba, a zahiri zai tabbata. Da shaidawar kowa, sannan da amincewar kowa, da gamsuwar kowa, matuƙar da rai da numfashina. Na ɗaga musu ƙafa ne kawai, amma tunda abin ya zo da haka, zan yi duk yanda zan yi domin in ga cewar Sadiq na mallake shi a tafin hannuna, in juya shi yadda nake so. Duk ranar da burin nan nawa ya cika, zan ji ni kamar na fi kowa a duniya. Zan zamo kamar sarauniya mai dakaru, mai ƙarfin iko, in zuba mulki yadda raina yake. Zan bambanta da sauran mata, zan zuba mulki yadda nake so, zan yi rayuwata kuma yadda nake so. Wayyo Allah na daɗi, Nana, ki taya ni da addu'a, domin duk ranar da burin nan nawa ya cika, Ke ce abokiyar shawara saboda ke kaɗai ce kike bani ƙwarin gwiwa akan wannan burin nawa. Ina zuwa Nana, na ji wannan makirar ta zo. A'a, to menene kuma ya kawo wannan matar cikin gidan nan da rana tsaka?
Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni. Don haka ina so ki sani, na shirya yaƙi da ke matuƙar biki fita sabgan mijina ba.
Yaƙi kawai? Ai idan yaƙi ne mai sauƙi ne, ni ce mai nasara saboda ni ce mai Sadiq.
Ƙarya kike Anisa, ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfinki, balantana ma iya da rai. Ya kamata ki farka daga wannan baccin haukan da kike yi, duk ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba.
Ya isa haka, haba! Me yasa kuke son tayar min da hankali ne? Kullum kuke na cikin faɗa da bala'i, kullum kun hana ni kwanciyar hankali. So kuke ku kashe ni?
Umma, ki ƙyale ni da Anisa. Na fahimci shiru-shirun da nake yi a kanta ne, shi ya bata dama da damar da na bata a kan Sadiq yake saurarar ta, shi ya bata dama take min wannan rashin mutuncin, take bi na da sharri.
Kar ki sake kiran soyayya ta da ƙazamar buƙata, zan iya ɗaukar komai amma banda abin da ya shafi aibata soyayya ta.
Sha-sha-sha mai shashashan tunani. Wallahi Anisa kin bani mamaki, kin ban mamaki. Anisa, gargaɗi na ƙarshe da zan miki. Kada na sake ganin ƙafarki a cikin gidana. Zumunci ne idan na tako gidan nan na zo sai ni, amma gidana na raba ki da shi har abada. Kuma na raba ki da mijina har abada. Babu ke, babu shi.
Mijinki ko mijina, kar ki sake kiran Sadiq a matsayin mijinki ke kaɗai, domin kuwa ko dai ki amince mu zaman kishi ko kuma ki fita ni na zauna da shi.
Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni, don haka ina so ki sani, na shirya yaƙi da ke matuƙar biki fita sabgan mijina ba.
Yaƙi kawai? Ai idan yaƙi ne mai sauƙi ne, ni ce mai nasara saboda ni ce mai Sadiq.
Ƙarya kike Anisa, ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfinki, balantana ma iya da rai. Ya kamata ki farka daga wannan baccin haukan da kike yi, duk ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba.
Ya isa haka, haba! Me yasa kuke son tayar min da hankali ne? Kullum kuke na cikin faɗa da bala'i, kullum kun hana ni kwanciyar hankali. So kuke ku kashe ni?
Umma, ki ƙyale ni da Anisa. Na fahimci shiru-shirun da nake yi a kanta ne, shi ya bata dama da damar da na bata a kan Sadiq yake saurarar ta, shi ya bata dama take min wannan rashin mutuncin, take bi na da sharri.
Kar ki sake kiran soyayya ta da ƙazamar buƙata, zan iya ɗaukar komai amma banda abin da ya shafi aibata soyayya ta.
Sha-sha-sha mai shashashan tunani. Wallahi Anisa kin bani mamaki, kin ban mamaki. Anisa, gargaɗi na ƙarshe da zan miki. Kada na sake ganin ƙafarki a cikin gidana. Zumunci ne idan na tako gidan nan na zo sai ni, amma gidana na raba ki da shi har abada. Kuma na raba ki da mijina har abada. Babu ke, babu shi.
Mijinki ko mijina, kar ki sake kiran Sadiq a matsayin mijinki ke kaɗai, domin kuwa ko dai ki amince mu zaman kishi ko kuma ki fita ni na zauna da shi.
Sadiq, ni ko akwai wata shawara da nake so in baka, ina tunanin za ta yi tasiri sosai. Ina jin ka faɗa min da sauri. Ya kamata ka je gidan su Jamila, ka samu mahaifinta ka gaya masa duk abubuwan da suke faruwa. Na san zai ja mata kunne. Kuma idan ya ja mata kunne za ka ɗan samu sauƙi. Kaga sai ka ji da matsalar da sai ba.
Matsalata ba za ta magantu ba. Babu wanda zai iya magance wannan matsala face kai. Me yasa kake so ka ba wa kanka wahala? Sannan mu ma ka ba mu wahala ɗan saurayi?
Ke, me haka da Allah kake zo ki mutane hauka a nan gurin? Me haka?
Kai kuma wa ya sa baki da kai?
Dama ai kai baka san komai a sha'anin soyayya ba. Don haka ka bar wanda ya sani ya yi magana. Ba da kai nake ba kuma ban saka da kai ba. Ehe. Na zo mu tattauna abin da ya shafe mu. Ya kamata a sai da ranar aurena da kai. Kar in je wata ta yi min shigar sauri ta riga ni.
Jamila!
A hankali mai love. Ban san ka da fushi ba. Kuma fushi baya maka kyau.
Ce mun daga ofis.
Zan fita, amma sai ka ce min I love you. Da barazana za ta raba ka da muradinka, da tuni wasu masoya sun daɗe da kwanciya a kabarinsu. Da barazana tana jefa fargaba a zuciyar masoyi, da tuni babu mai ba da labarinsu. Ballantana a samu masu alfahari da shi. Babu abin da zai dakatar da ni daga gare ka face abu ɗaya.
Menene shi?
Mutuwa ce kaɗai.
Ko babu mutuwa akwai sanadi. Ka gaya mata Auwal, ka gaya mata dan Allah.
Babu sanadin da zai raba ni da kai, Sadiq.
Akwai kaddara.
Ita ce ta haɗa mu da kai, kuma na karɓe ta a matsayin ƙaddarata.
Ikon Allah.
Sai kallo ɗan baƙin ciki, yaranka.
Ku kashe ni ku huta, ku kashe ni ku huta tunda kun fi so in mutu. Yanzu a ce ba ni da amfani a wurin ku tunda ba za ku ji magana ta ba. Ba ni da muhimmanci ko daraja a idanunku a matsayinku na 'ya'yan da na haifa a cikina. Ba ku da amfani a wurina. Ba ku da amfanin komai.
Yi haƙuri Umma, an zo gurin da ba ni da ƙarfi ne, ballantana dabara. Duk ƙoƙarin da na yi in ga ba mu samu saɓani da Anisa ba, amma abin ya faskara Umma. Wanda nake da shi a duniyata, shi ɗaya tilo, shi take son ta raba ni da shi Umma. Mene mata? Me yasa? Mene mata? Menene laifina? Umma ki duba, ba laifina ba ne.
Na sani Aisha, ba laifinki ba ne. Na san ko ba ki taɓa zama mai laifi ba. Anisa.
Kar ki aibata ni Umma. Tabbas ba laifina ba ne, laifin zuciya da so ne. Ba laifina ba ne, laifin ƙauna da ƙaddara ne. Kar ki ɗora alhakin hakan a kaina. Ni kaina ba ni da ikon canzawa. Ku yi min addu'a sannan ku fahimce ni. Kar ku ƙyamace ni. Ba zan iya haƙuri da shi ba. Idan kuma haka ta faru, to tabbas zan iya mutuwa.
Allah ya tsine wannan ƙazamin burin naki. Na yi tur da shi Anisa.
Maryam.
Na'am.
Na fuskanci Maryam yau tunda kika tashi kike cikin farin ciki sakamakon baya. Me sirrin?
Sirrin? Ni ma ban sani ba Ummi. Amma yau haka na tsinta kaina tun da na tashi, sai dai bana raba ɗayan biyu.
Me kenan?
Sirrin hakan yana tattare da Sadiq.
Kamar yaya?
Yau na tashi da wani kalan sauyi. Jikina yana ayyana mun wani abu zai faru. Amma sai dai ban san ko ta ina ba ne.
Wannan tatsuniyar taki ta ishe ni.
Haba Ummi, ya za ki kira soyayya ta da tatsuniya?
To mecece in ba tatsuniyar ba? Kin ga, tashi ki shirya zan aike ki.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Faruwa? Gaya min abin da yake faruwa. Hankalina ya tashi matuƙa da gaske. Faɗa min me ke faruwa?
Na gan shi.
Wane ne?
Sadiq.
Sadiq kuma?
Eh Ummi, shi wallahi na gani. Ummi, ki min izini na tafi neman Sadiq. Ba na so ƙasa ta rufe idanuwana ban haɗu da shi ba.
Baki san shi ba, bai san ki ba. Rayuwa kuke a mafarki, ta yaya hakan zai tabbata a zahiri? Ki gaya min ta wace hanya hakan zai yiwu.
Na shiga uku na.
Zuciya ta kasa ta jure.
Kai, Sadiq, shi Aisha ta ban mamaki. Na yi mamakin ganin halin da matarka ta shiga.
Dole za a samu kawu, ni na san za a samu. Saboda na san dama haka za ta iya faruwa. Abin da na gudu kenan, abin da na dinga jin tsoro kenan. Faruwar hakan kuma gashi abin da na guda shi ne ya zo ya faru.
Sadiq, na yi mamakin tarbiyyar Aisha. Dama ashe so yana iya canza mutum tunani idan an ce kishi ya shiga. Wallahi gani nake yi ai da na gaya mata kawai za ta amince.
Kawu, Aisha za ta iya aikata komai a kaina. Za ta iya rasa komai a kaina. Za ta iya rasa rayuwarta a kaina, na sani. Wallahi za ta yi abin da ya fi haka a kaina, na sani. Saboda Aisha kishinta daban ne. Ta bambanta da sauran matan duniya akan kishi Aisha. Ni yanzu tsoron ma da nake ji shine kar ta je ta kamu da ciwon zuciya ko kuma makamancin wannan. To yanzu kawu ya zani, menene mafita akan wannan al'amari?
Mafita, Sadiq.
Ina zuwa haka ake ta sauri?
Kuma zan je unguwa ne.
Ina?
Sirri ne, amma idan na dawo zan faɗa miki.
To shi kenan, a da lafiya.
Amin, Allah ya sa.
Yauwa Anisa. Ina fatan dai ba wani abu ne mara daɗi.
A'a, Umma, wannan abu ne mai kyau zan je in yi, kuma ki zuba ido ki sha mamaki.
To shi kenan. Allah ya kyauta, sai kin dawo.
Umma, baki ce na yi kyau ba.
Kin yi kyau. Shi kenan. Allah ka karkato min da hankalin 'yan nan ta amince da Anwar a matsayin mijinta.
Hajiya Anisa kenan, manyan gari. Ya na ganki kaɗai ana haka?
Wallahi na zo wajen mutumin ne, kuma ka gama na yi saurin zuwa na ga har yanzu bai ƙaraso ba.
Sadiq kenan, Sadiq manya. Sai jirgin sama kenan masu masoya da yawa. Amma ni eh mana. Anisa manya kenan. Ni ko da zan baki shawara ai da kin yarda da haka.
Bana buƙata, ka bar ni kawai yanda ka gani.
Me yasa to?
Saboda ban yarda da kowa ba a soyayya ta sai ni kaina.
Kin ga Anisa, kar ki yi haka.
Kar ka shiga rayuwata malam, domin ni ban gayyace ka ba.
Allah baki haƙuri. Kin ji? Sai an jima. Sai an jima.
Amin.
Wahalalliya.
Kin batta a gida.
Kar ki sake ki zage ni. Wallahi yanzu na son miki ɗan banzan duka.
Ko a baya da kika gwada baki yi nasara ba. Wannan shi yake tabbatar miki da cewa ni ce mai mukullin zuciyar Sadiq. Dan ke ko a 'yar aiki ban ji a raina zan ɗauke ki ba.
Zancen banza, zancen wofi. Iska na wahalar da mai kayan kara.
Wallahi na ci alwashin sai na koya miki hankali kamar yadda na koya miki.
Ke yarinyar nan, wallahi wallahi sai na nuna miki cewa ruwa ba sa'an kallo ba ne.
Kin ga kai me haka? Me yake faruwa haka? Me haka?
Kaga malam, Babu ruwanka, ni bana so ka shiga sha'anin da ba naka ba.
To shikenan. Kin ga, ku zo mu ci sama, ku zo ku biyo ni. Ku zo mu je.
Wayannan hotunan sun yi kyau sosai.
Sun yi kyau sosai. Kiranka take.
Da Allah rabu da ita.
Me yasa?
Saboda haka ne ya dace da ita.
Wulaƙanci ba halinka ba ne.
Me kike nufi?
Ina nufin ka ɗauka kawai.
Ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa cin amanarki a gaban idonki da kuma bayan idonki ba. Ba zai yiwu ba, Aisha.
Na ci alwashin sai na ga bayan Anisa. In ya so ni ma a kashe ni.
Aisha, a'a, kar ki saki ki haka. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Ki bar ni da ita, ni zan yi maganinta.
Ina za ka?
Zan je ofis wajen aiki.
Babu inda za ka je. Dan na ji a jikina tana ofis a yanzu haka tana jiran ka. Kuma na san zaman jiran ka take. Ya kamata ka fahimci damuwata.
Haba Aisha, me kike so ki gaya mani? Shikenan yanzu ba zan fita ba sai in zauna a gida saboda ina gudun ɓacin ranki? Dole na fita na je ofis na yi aiki domin na gudanar da abin da yake da muhimmanci.
Ok, ni ba ni da muhimmanci kenan a gurinka ko? Ai gwara da ka gaya min. Ni dama na san akwai wacce take zaman jiran ka, wacce take da muhimmanci a gurinka. Shi yasa kake ta rawar jiki ka tafi ka bani. Sadiq! Sadiq! Wayyo Allah na. Na shiga uku. Me yake shirin faruwa da ni?
Zuciya ta kasa ta jure.
Nana.
Sunana ne.
Me ya kawo ki nan?
Abin da ya kawo ki shine ya kawo ni.
Ko kina nufin Sadiq?
Kin yi mamaki? Ai ba a mamaki a sha'anin soyayya.
Ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike yi, munafuka algunguma. Sadiq nawa ne ni kaɗai, kuma na tabbata ba abin da zai yi da ballagazar mace irin ki.
Anisa, ina son ki san wani abu. Ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare.
Sannu da zuwa mijina.
Barka da isowa rabin raina. Ni ce masoyiyarka ta ɓoye, kuma a yau na ci alwashin bayyana kaina a gare ka, saboda ina da yaƙinin cewa ni ce zan zamo matar aurenka.
Barka da zuwa farin ciki na. Kawo jakan nan na riƙe maka don ba na son ka dinga shan wahala.
Kai kuma ka ja wannan tsohuwar guzumar kunne ta fita daga sabgarka. Wallahi idan baki fita daga sabgar shi ba, sai na ajiye miki mummunan tarihin da har abada ba za ki taɓa mantawa da ni ba.
Kar ki kuskura ki aikata kuskuren da zai kai ki ga lahira ba tare da kwananki ya kare ba.
Ƙarya kike yi, ni ce zan mallake shi ta kowane hali.
Da za ki iya aikatawa, ai da tuni kin yi. Ki bar ganin ina raga miki darajar yayarki. Wace dalilinta na san Sadiq kuma na ara mata shi.
Kuna ba kanku wahala, ni ce zaɓin shi kuma da ni kaɗai zai zauna.
Da Allah ya isa. Kun ga ba zai yi kuma yi da mana guri dandalin rigima ba. Mu nan kasuwanci muke a nan gurin. Zan gaya muku gaskiya.
Kaga, idan ana magana da wanda suka isa, kai shiru ya kamata ka yi. Don ba kowa ba ne kai face ɗan shara.
Okay.
Awwal.
Na.
Don girman Allah ka kira mun 'yan hizba su raba ni da su.
Yanzu ko zan je in kira wasu.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko. Amma babu abin da zai sa in janye akan ƙudurina face dalili guda.
Mutuwa ce kaɗai zai raba ni da kai. Ita ma sabida bani da ikon dakatar da ita ne.
Ni kuwa ko mutuwa ina fata ta ɗauke mu tare. Domin cikar masoya shine su ajiye tarihin da ba za a taɓa mantawa da su ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Ga ni nan. Ku cinye ni. Ko kuma ku kashe ni. Ku cinye ni nace. Ku cinye ni.
Ba za ka mutu ba, Sadiq, har sai lokacin da burinmu ya cika.
Ke kuma wace ce?
Ni ce zaɓinsa, mahaɗinsa, matarsa, kuma uwar 'ya'yansa. Ku kuma sunanku ƙaddararsa. Sadiq, ina so gobe-goben nan a je a ɗaura mana aure. Domin ka nuna ma wa'annan kutakan ba su da wani daraja da muhimmanci a idonka, ni kaɗai ce taka.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya
Saboda
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.